Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bidiyon mu na yau bidiyo ne mai matuƙar amfani. So ina fatan za ka tsaya ka ga bidiyon nan har ƙarshe domin ka gane duk yadda ake amfani da wannan application mai matuƙan kyau sosai. Wannan wani fiskan audio ne na waya wanda yake da matuƙan kyau, zai sa wayanka ta yi kyau sosai har ma mutane su rinƙa sha'awanta. Bari mu shiga Play Store ku ga inda za mu je mu ɗauko wannan application har mu je mu saisaita shi, mu rinƙa amfani da shi a wayanmu. So kai dai ka tsaya ka ga bidiyon nan har ƙarshe saboda ka fahimci ya za ka yi setting wannan application ɗin. So ga shi nan kuna ganin mun shiga, za mu zo mu kamar na haka, za mu rubuta POD Music. So in mun rubuta kamar haka, za mu zo mu danna search. So ga shi nan kuna gani, wannan shine application da za mu yi amfani da shi. Kai za ka yi installing application nan, mu ba sai mun installing nashi ba, dama mun riga mun yi. So mun gama za mu danna open, za mu je mu saisaita ku ga kalolin da ake sassa ma wannan application ya wayanka ta yi matuƙan kyau har ma wani ya rinƙa sha'awanta. So in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu dai, kar ka manta ka duba ƙasan bidiyo nan, za ka ga inda aka rubuta subscribing da jan rubutu, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa don samun sabbin bidiyon mu. Yanzu gashi mun danna open tunda mun installing nashi. Kai in ka zo za ka installing ɗin wannan application ɗin, sai ka danna open ka zo ka saisaita shi. So gashi nan mun riga mun ɗora shi a mu, in kai install nashi zai nuna ma fiska kamar haka. So za ku biyo mu ku ga yadda duk za mu wani sete-sete. Ka tsaya ka ga bidiyon nan har ƙarshe saboda ka fahimci ya wannan application yake aiki a waya kuma yana irin kyau ne da shi. Za mu danna wannan alama da kuke gani, sai mu zo sai mu danna wannan alama sai mu kunna ta. Gashi kamar haka mun kunna ta. So a nan da kake gani a nan wasu abubuwa ne suna da matuƙar amfani a cikin wannan application, zai matuƙan burge ka. Yanzu kaga da muka danna, kun ga wata wuta tana yawo a gefe-gefen wannan application ɗin. Wannan kuma in ka danna zai sa ta rinƙa sauri. Gashi nan tana sauri. In ka ja haka za ta rinƙa tafiya a hankali. Gashi nan. Wannan kuma zai sa ka rage mata girma ta zama siriri tana tafiya gefe-gefe, ko kuma wannan ka ƙara mata girma, kun gani ya ƙara girma. So gashi nan dai duk yadda ka ga dama za ka yi a nan. Bayan mun gama da wannan, za mu je inda za ku ga ya za ka yi ka mai da application ɗin, ka yi zooming nashi ya koma ƙarami, kuma da inda za ka saka masa sauti kala-kala ya zamana in kana jin audio ya zamana kamar a studio kake ji ko kuma a wani guri daban. So nan za ka zo ka zaɓi kalolin wutan da kake so ya rinƙa yawo a gefe-gefen application ɗin nan lokacin da kake amfani da shi. So gashi mun zaɓi kalar ja, bari mu danna. Kun ga gashi nan tana yawo, kun gani, kun ga gashi ta rage sauri. So ta haka dai za ka yi ta yin sete-sete a cikin wannan application ɗin nan. Za ka zo ka kunna, za ka samu wannan alama, in ka kashe ka ga wutan ba za ta na yawo ba. In ka kunna ta za ta rinƙa yin yawo, gashi nan. So mu za mu bar shi a haka, za mu fita, za mu je inda za ku ga mu danna mu yi play ɗin wani audio, za ku ga yadda wutan za ta rinƙa yawo a cikin wannan application ɗin. So audio kuma gashi nan dai ya ba da kala, yana da kyau sosai gaskiya. Duk wanda ya ga audio nan a wayanka kana amfani da shi ba ƙaramin burge shi zai yi ba. So gashi kuna gani mun danna, kun ga gashi tana yawo. Gashi nan wutan tana yawo gashi nan. In ka danna sama da ƙasa ga inda za ka ƙara volume tsayi gefe da gefen nan, gashi nan za ka canja audio ka. Gashi yanzu in ka ja nan za ka zaɓi kalan abun da kake so rinƙa ma abun nan yawo, gashi nan. Kuna ganin yana audio, ga wani kalan sound da zai rinƙa yi. Kaloli dai gashi nan, kun ga mun kashe ba wutan, in muka kunna sai ta fito. So yanzu mun gama da wannan, za mu je mu inda za mu caccanja sautin abun nan audio mu ya zamana kaman muna amfani da shi a studio muke ji ko kuma a wani guri daban. So gashi nan dai kuna gani, nan in ka danna zai zama ƙarami. So za ku yi haƙuri da talla da suke sa mana tun da application ɗin ba na kuɗi ba ne. So kun ga mun mai da shi ƙarami, bari mu yi play. Kun ga wutan tana yawo, kun ga tana yawo gashi nan. In muka sa stop kuma za ta tsaya. Gashi kamar yadda kuke gani, kun gani nan za ka je ka kai mai da shi babba, gashi nan.
So duk yadda ka ga dama dai za ka yi amfani da wannan application ɗin. So kar ka manta dai ka danna mana subscribing. Wannan shine farkon bidiyon ka channel namu. A ƙasan za ka ga inda aka rubuta subscribing da jan rubutu, ka daure ka danna subscribing, sannan ka taɓa alaman ƙararrawa don ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna mana liking a bidiyon don ya bashi ƙarfin gwiwa. So gashi nan mun danna nan, kun ga wajen volume ne, za ka iya ka ƙara volume ya yi kiɗa dai sai wanda ranka ya so. Za ka caccanja sound kala-kala a wannan application ɗin, zai matuƙan burge ka sosai da yardan Allah. Wannan application yana da matuƙan kyau sosai da sosai, in ka yi amfani da shi insha Allahu za ka ji daɗi. A nan za ka zaɓi dukkan kalolin sautin da kake so. A nan ma haka gashi nan za ka sa sauti kaman ko irin a studio ko kuma a wani guri, ko ka ji murya na rabuwa biyu hakan nan ana in yana magana da sauransu. So ta nan ne dai duk za ka yi duk wannan abun nan ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani muna ta ɗan seta-sete, kai ma haka za ka zo ka sassaita kamar yadda kuke gani. Gashi nan, gashi mun kashe abun nan, kun ga mun kunna. Duk in mutum ya tsaya lura a hankali muke nunnuna yadda za ka yi amfani da wannan application ɗin. So za ka ji daɗin application ɗin nan, wani sai ya nemi ka tura masa wannan application ɗin a wayansa. So da Allah ina roƙon alfarman da ku taimaka ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke yi domin 'yan uwa su amfana. So mun gode sosai. Kun ga gashi nan mun mai da shi ƙarami. Gashi nan kuna gani. So gaskiya dai duk wanda ya tsaya ga bidiyon nan ya ga ya wannan application ɗin yake, na tabbatar zai ji daɗin sa. Sannan in ka ji daɗin wannan bidiyo, ina roƙon alfarman da ka yi min share WhatsApp da Facebook duk wani chatting da kake yi. Na gode. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu sabon bidiyo.